Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Ƙasa Ɗaya Al'umma Ɗaya. Ƙasar Nijar ƙasa ce mai cikakken 'yanci. Ƙasar Nijar ita ce ake kira ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, wadda take ɗauke da ƙabilu 11. Daga cikin wa'innan ƙabilu babu wata ƙabilar da bata auri ɗan uwanta ba. Masu kallonmu da sauraronmu, muna iya cewa ƙasar Nijar ita ce babbar ƙasa a duniya kuma uwa ce ga sauran ƙasashen duniya, saboda ko a Afirka, a ƙasashen Turai, babu wata ƙasa wadda tana koran maƙiyanta suna ƙara liƙe mata, ba don komai ba saboda arziki da wadatar da Allah yi wa wannan ƙasa tamu ta Nijar. Ashe kuwa Nijar uwar sauran ƙasashe ce a duniya. 'Yan uwana 'yan Nijar, bari a yau mu tunatar da ku irin ƙoƙari da ci gaban da gwamnatin CNSP ta kawo a ɓangaren tsaro. Bakin rai bakin fama, jami'an tsaro suna bakin ƙoƙarinsu. Mu ba ku misali, a duka inda muke da iyaka ƙasarmu ta Nijar akwai jami'an tsaro, dare da rana ba su kwana, suna kula da shige da ficin al'umma ƙasa da abin da zai shigo da wanda zai fita. Bayan nan ku duba man fetur ya kai wani adadi a cikin wannan ƙasar tamu. A yau alhamdulillah wannan gwamnati ta dawo da shi, ta rage mishi farashi. Haka kuma duk wasu 'yan kasuwa waɗanda suke shige da fice su kawo kaya, nan ma gwamnatin CNSP ta yi nata ƙoƙari ta rage farashi. Hatta da asibitoci da muke da su, wato likita, nan ma an rage farashin yanda mutum in ya je asibiti. Akwai ma waɗanda an ba da dama daga aihuwar yaro zuwa wasu shekaru kyauta za a kula da lafiyar shi. Haka kuma a ɓangaren siminti, gwamnatin CNSP ta sa farashi mai rahusa. A ɓangaren cimaka kuma, gwamnatin CNSP ce da kanta ta yi sanarwa ga manoman ƙasar Nijar baki ɗaya da cewa kowane irin abu kake iya nomawa a cikin ƙasa, komi yawan shi, manoma ku noma. Gwamnatin CNSP za ta saye kuma ba za a huta da shi ba waje. In ta saye shi za ta raba shi a cikin ƙasa cikin farashi mai rahusa, har ma an keɓe wasu daga cikin talakawan ƙasa wa'inda ba su da abin saye ɗin a taimaka musu. Duka alfarma ce wadda gwamnatin CNSP ta kawo ma al'ummar Nijar baki ɗaya. Shin matasan ƙasar Nijar, me kuke jira? Ga hanya ta samu, a daina zaman banza, zaman kashe wando, kowa ya tashi ya kakkaɓe mu gonar kakanni da iyaye ƙura. Cikin yarda Allah ka noma abin da ka fi iyawa, ka kiyata abin da ka fi iyawa, kai tsaye gwamnatin ƙasar ka za ta kula da wannan abu. Sa'an nan ga kuma ministan noma da kiwo, jajirtaccen mutum, Alhaji Mumu Usman, wanda dare da rana yakan yi ziyara cikin faɗin ƙasar Nijar baki ɗaya, karkara karkara, don ya ga yanda harkar noma da kiwo take cikin wannan ƙasa tamu Nijar. Yakan tara manoma da makiyaya ya tambaye su matsaloli, su faɗi kai tsaye, gwamnatin CNSP yake ma shawara a zamna kuma a magance wannan matsala. Har ila yau shi wannan minista na noma da kiwo yakan yi gargaɗi a kullum ga manoma da makiyaya, yakan ja hankalinsu, yana nuna musu cewa uwa ɗaya uba ɗaya ake. Nijar ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, babu wanda ba ɗan uwan juna ba. Amma duk da wannan ƙoƙarin da gwamnatin CNSP take yi ga 'yan ƙasa baki ɗaya don ganin cewa ta ɗora mu bisa turba ta sauƙi da rayuwa mafi inganci a ƙasarmu, an samu wasu waɗanda suke gefe suna ta ɓata wannan gwamnati. Kullum niyyar su kawai su kawo fitina da tashin hankali a tsakanin 'yan ƙasa da gwamnatin ƙasa. Har ma a cikin maganar su ta kullum bai wuce ku ji suna ce muku an kai hari wuri kaza, an kashe mutum kaza. Kuma ya ku 'yan uwana 'yan ƙasar Nijar, har kuke ɗaukar waɗannan zantuttuka kuna yarda da su? Mu yi mu adalci, kar mu saurari abubuwan da ake tsara ana tullo muna saboda a ɓata tafiyar wannan gwamnati zuwa gare mu 'yan ƙasa. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu.
Na ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Sai mu ce da ku sai a cikin wani sabon shirin namu, insha Allahu Rabbi, a huta lahiya.